العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi, 20 ga watan Rabiul Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1439, kuma muna bakwai ko takwas ne, 7 ga watan January ya 2018. Da yadda Allah za mu ci gaba da tafsirin Alkurani mai girma a yadda muka tsaya a ƙarshen Suratul Nur, ma'ana za mu tashi Suratul Furqan. Da fata abubuwan da za mu faɗi don da za mu saurara, Allah ya sa su amfani mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Wannan ita ce Suratul Furqan. Ma'anar Furqan shine mai rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Waye mai rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya? Shine Alƙur'ani. Duk gaskiyarka ba kai Ƙur'ani gaskiya ba. Duk ƙaryarka ba ka iya ɓoye Ƙur'ani, sai ya gano ka. An fahimci wannan? Shi yasa Furqan na ɗaya daga cikin sunayen Alƙur'ani mai girma. Suratul Furqan makiyya ce, ma'ana tana cikin surar da aka sauka kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jira daga Makka zuwa Madina. Tana da ayoyi 77. Tana da aya nawa? Tana da kalmomi 892, 892. Tana da haruffa 3730, 3730. An saukar da Suratul Furqan bayan Suratul Yasin. Ma'ana a wajen saukar Ƙur'ani ita ce sura ta 42. Wajen sauka ita ce sura ta 42, amma wajen jerin yadda surorin Ƙur'ani suke a jere a rubuce, ita ce sura ta 25. Tana karantar da manyan abubuwa guda uku. Na farko, aƙida. An fahimci wannan ko? Tana karantar da aƙida, musamman abin da ya shafi imani da alƙiyama da abin da zai biyo bayan alƙiyama din. Sannan kuma tana karantar da ingancin manzancin manzan Allah, domin kafirai suna ta suka manzancinsa. To su da take tabbatar cewa manzan Allah nan manzan Allah ne, naɗa shi aka yi, ba shi naɗa kanshi ba. Sa'annan tana karantar da gagara Alƙur'ani mai girma, cewa Alƙur'ani gagararre ne. An fahimci wannan? Da malam Bahaushe ke cewa aikin banza harara mai a duhu. To yin mutum na ja da Alƙur'ani, aikin banza yake, sai Ƙur'ani ya kada shi. Ina fata fahimci wannan. Kowa ya zo shi ya tarar, kuma zai taya bashi. Kuma Alƙur'ani, masu Ƙur'ani su ne ahalullah, in ji manzan Allah. Ahalul Qur'ani hum ahalullah wa khasatuhu. Ma abota Alƙur'ani su ne baƙin Allah na musamman gobe alƙiyama. Allah ka sa da mu ciki. A Suratul Furqan ta zo da wasu abubuwa masu ban mamaki dangane da Alƙur'ani, wanda zaka ji su a cikin sura da insha Allah ta'ala. Tana fara da bismillahir rahmanir rahim, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Tabaraka, Malaman lugga sun ƙari juna da ilimi akan me yake nufi da tabaraka. Imamul Farra'i ya ce ma'anarsa taqaddas, ma'ana ya tsarkaka. Imam Zajjaj ya ce a koma cikin mizanin sarfi, a sarfu, ai tabaraka na akan alwazn tafa'ala ne ai, ma'ana albarkokin Allah sun yawaita. Abdullahi na Abbas ya ce tamajjada wa ta'ala, Allah ya girmama ya ɗaukaka. In ka haɗa hancinsu ga baki ɗaya, kalmar tabaraka dai ta keɓantu ne ga Allah shi kadai. Ko ka ce tsarki ya tabbata ga Allah, haka ne ko ba haka nan ba ne ba? Albarkokin Allah da alkhairansa sun yawaita, haka ne ko ba haka nan ba ne ba? Allah ya girmama ya ɗaukaka, haka ne ko ba haka nan ba ne ba? Kaga duk fassara da suka ba da shi Qur'ani yayi daidai da shi. Kuma tun musulunci bai zo ba, Laraba sai tafaki wannan kalmar tabaraka ba amfani da ita ga kowa sai ga Allah. An gane karatun? Eh, ba amfani da ita ga kowa sai ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka balle kuma bayan zuwa musulunci, kalma ce wadda malamanmu suka ce fi'ilun ce jamid la tasarruf. Duk mun aka ce mata fi'ilun jamid, wato mana bai zai yiwu a samu mudari'inta ba, ko masdar ɗinta, ko mai ismu fa'il ɗinta. Ina mata fahimci wannan. So yadda take ainihin fi'ilun jamid ɗin nan, to ta takaitu ne ga Allah subhanahu wataala shi kadai. So idan ka ce tabarakal ladhi nazzala furqan, sarki ya tabbata ga wanda ya sauka da alqur'ani. Wanda ya sauka da alqur'ani ya ɗaukaka ya girmama. Wanda ya sauka da alqur'ani alkhairansa sun yawa. An fahimci wannan karatu? Allazi nazzala alfurqan, wanda ya sassaukar da qur'ani. Nazzala yufidu tikrar, yana nufin sassaukarwa. Domin shi qur'anin ba gaba ɗaya ka saukar da shi ba. A larabci na ce anzala, abin da aka saukar da shi lokaci guda. Amma idan aka ce nazzala, to sassaukarwa, wato ma'ana an maimaita saukar da shi. A za ka ji suratul Ali Imran ta ce alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Sai ce menene? Nazzala alayka al-kitaba bil haqq musaddiqan. Sai ce me? Wa anzala at-taurata wal injil. Yace nazzala alayka al-kitab shine wanda ke sassaukan maka da ainihin littafi da gaskiya, wanda littafin na gaskata abin da ya gabace shi. Amma da zo magana taura da Linjila sai bai ce nazzala ba, sai ce wa anzala Taurata wal injil, domin su saukar da su aka yi a lokaci guda. Ina ba ta fahimci wannan karatu. Saboda haka nazzala na nufin maimaita ainihin saukarwa din, don ba a lokaci da aka saukar da alkurani ba, an saukar da shi na cikin shekaru 23. To a nan wurin idan mutum bai san Qur'ani zai ce a to ya kuma Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Ai anzalnahu kuma faɗi a nan wurin, mun saukar da shi ya faɗi. Kamar da ya ce wa anzala tawrata wal injil, ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Kuma ya ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi kitaba. To ya akai? Malaman mu suka ce yadda aka yi, duk inda kaji ya ce Qur'ani anzala, yana magana saukawa da aka yi ne daga lauhin mahfuz zuwa saman duniya. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan Ramadana da aka saukar da Qur'ani a cikin sa, duka Qur'ani cikin watan Ramadana aka saukar da shi ne ga manzon Allah? A'a, ana maganar saukarwa ne daga ainihin lauhin mahfuz zuwa saman duniya. Akwai Baitul Izza saman duniya. So ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi kitaba, yana nufin saukarwa da aka yi gaba ɗaya daga lauhin mahfuz zuwa ainihin saman duniya. Amma idan yana ma maganar nazzala, an fashe na karatu, to yana ma yadda aka sauka da shi a hankali a hankali daga saman duniya zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin shekara nawa? 23. An gane karatu? Tabarakallazi nazzala furqana ala abdihi, sarki ya tabbata ga wannan wanda ya sassaukar da ainihin alqur'ani ga bawansa. Waye bawan nasa? Manzon Allah. Babu daraja a duniya da lahira kuma ce mutum bawan Allah ne. Yo, bawan sarki ma ya daraja, balle bawan Allah. Ba gani da aka je taro bawan sarki shi ma buɗe mai wuri ake wuce. Na'am. Ko a ce wannan bawa ne na gwamna. Gwamna na da bawa ko ba da shi? Waye bawan gwamna?
Now security protocol. Ba akwai protocol ɗin gwamna ba? A shi ne ba gwamna. In dai kana son ka samu shiga da wuri, shi zaka fara gani. Na ba fahimci wannan. Shi ma daraja ke gare shi, balle bawan Allah. Shi yasa Allah yakan sifata manzo Allah da cewa shine bawansa, sifar bawansa a wurare masu darajar gaske. Da ya tayi da shi daga duniya, ya tayi da shi har can inda Allah. Ba ka cewa ba? Har can inda Allah. Ina ne inda Allah? Saman sammai. Sai ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Sai ce abdihi, don wuri ne mai daraja aka kai shi, to aka bashi matsayi mafi daraja, aka ce masa bawan Allah, aka idafa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Da ya zo maganan kira zuwa ga addinin Allah, da yake babban aiki ne na manzo, sai ya ce wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi. Lokacin da bawan Allah ya tashi na kira zuwa ga addinin Allah, an fashe na karatu nan ma sai bashi abdu. Da ya zo alhairi da albarkar da gaba ɗaya ba irin ta duniya shine alqur'ani, sai ya ce tabarakal ladhi nazzala furqana ala abdihi. Duk alhairin da Allah ke wa bayi ba kaman qur'ani, babu shi. Shi sa da ya ce ar-rahman, sai ce me? Sai ce me kuma? Khalaqal insan. To bari tambaye ka, khalaqal insan ai halicci mutane ne ko? Allama alquran fa ya sanar da alqur'ani. Cikin halittar mutum da sanar da alqur'ani wanda aka fara yi? Halittar mutum aka fara yi. Lokacin da aka halicci annabi Adam akwai qur'ani ne? To me yasa bai fara bai ci ar-rahman khalaqal insan allama alquran ba? Sai ce ar-rahman allama alquran. Domin ni'imar alqur'anin ta dame ni'imar halittar mutum. Ni'ima ta halitta kowa ake ba, da kafiri da musulmi duk Allah ya bashi wannan kyautar ni'ima din. Shi ya halicci Fir'auna kamar da halicci Annabi Musa. Amma ni'imar Qur'ani ba kowa ake ba ba. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina, kaji sai an zaba. Saboda babu ni'ima yana alqur'ani. Shi yasa ustazai ku daina raina kawunan ku don ba ku da kuɗi. Wannan tsabagen ɗamsul basira ne. Kana da ƙur'ani ba ka da kuɗi sai ka daina kanka kuma. To nawa za a iya san ƙur'anin? Na'am, yana sayuwa ne. Me yasa ka ji da can sai mutum bai ce na je na sai ƙur'ani, sai ce na je na fanshi ƙur'ani. Kuma shi shirme ne wannan, shirme ne. Na je na fanshi ƙur'ani, duk da ka ji fansa an shiga wahala. Shi wanda aka fansa ya shiga me? Ya shiga matsala, cikin wahala ake aka fanso shi. So wani ƙoƙarin wani tauhidi ne ake sa kuma bai yiwu ba. Wai kada ce an sai ayan Allah, kada ce a san littafin Allah, to an fanshe shi. Ina ma na fahimci wannan karatu. Duk wanda Allah ya bashi Qur'ani, to Allah ya mashi 20 ta arziki ba 19 ba. Amma idan shaidan ya ribace ka, ya sanya talaucinka akan hancinka, sai ga kaka da Qur'ani a ka, amma sai wa'ansu dinga burge kan ba su da Qur'anin kuma dan sana da duniya, sai ba su dinga daka ma tsawa kana kyarma. Duk wanda Allah ba shi Qur'ani ya bi ƙarfin wani da ka mai tsawa duniyar nan, babu shi. Ka wuce wulakanci. An fahimci wannan karatu? In ka wulaƙanta, ka wulakantar da kanka. Ba zai yiwu ba kana da hadda alqur'ani zai 60, wani wanda ko zai yi biyu bai da shi sai ya aika ya ce ana kiranka, sai ka je da gudu. Ko ba ka gujewa? Kun yi shiru? Haka guje. Kana da hadda yanzu 60, sai wani Alhaji ya aiko, ko yanzu yi biyu bai da shi ba, ya ce a ji a kira mun malam wani, kai ma suka tawa guje, Alhaji ke kira. Wannan ka wulaƙanta abin da Allah ya daraja, ka daraja abin da Allah ya wulaƙanta. Abin da aka bashi bai kai karhin ya kira ka ba, sai dai kai ka kira shi. Kuna ji wannan karatu sosai? Wannan kimar ce magabata salafu salih suka riƙe, Allah ya riƙe darajar su har yau. Lokacin da Khalifa Harun Rashid ya aika kira Imam Malik, ko ba kanan ba ne ba? Ce me yasa ba yasa ce a kira shi ya zo ya koyar da menene muwadda ne a fada?
Imam Malik ya ce ku je ku ga mai al-ilmu yu'ta wala ya'ti. Ilimi zuwa mai ake, bai zuwa shi. So ni ba zan je fada karatu ba. Yanzu duk wanda aka ce mai cikin wannan gwamnati na kira, sai ya dinga alhamdulillah, ai kaga da su sai gobe na kaza ne insha Allah, mai girma ne kira ne banza. Ka wulaƙanta alqur'ani. Me naka da shi? Kai ma'aikacin shi ne? In ma'aikacin ne ka da sauƙi ko a ce kashi shi kai aiki. To kai me naka? Kai ba ma'aikacin shi ba. Yana son ganin ka ya zo ko ya aiko, amma ya kira ka kana kyarma akan me? Me yake da shi duniya? Me ke gare ka? Jarin lahira ke gare ka. Imam Malik ya ce ku je ku ce mai ilimi bai zuwa, zo mai ake. Sarkin musulmin duniya ne ba, ba fa gwamna ba ne ba ko shugaban kasa ko minista. Haruna Rashid halifa na duka duniya a baki da. Shikenan bai girman kai ba. Aka zo wajen karatun mawaɗa masallacin manzon Allah. Halifa shi ma ya taho ba girman kai, tun daga an karanta da shi karatu ya yi ladab. Ya taho ga kujerar Imam Malik, shi ma aka samu nashi kujerar. Ɗalibai duk an cika. Imam Malik na fitowa ya shigo ya ce to halifa, eh, al-ilmu ya'lu wa la yu'la alayhi. Ilimi shi ke sama, ba a daidai da ilimi. Ba zai yi wanzu na kai kan kujera ya maka zura, ba zai yi wa. Haka kai kuma dole khalifa kuma ƙasa. Amma kai yanzu a ce kana zo kan kujera, ga kwamishina ya taho, ya ce da yalla bismillah, ko ba ka za ka yi wa? Don rashin sanin kima abin da Allah ya baka, da rashin daraja shi. Sai ka je lahira za ka wani suka san kimar sai da Allah zai da su. Kada ka san kimar sa ba kuma za ka sha mamaki da Allah zai da kai. Allah ya samu dace. Sai ya ce alkhairan Allah sun yawa wanda ya sauka da alqur'ani ga bawansa. Wannan bawan nasa wane ne shi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Li yakuna lil alamin nadhira, domin ya zamanto mai gargaɗi ga dukkan halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Al'alam kullu ma siwa Allah, duk abin da ba Allah ba sunansa alam. To Allah ya saukar da Qur'ani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don manzon Allah zamanto mai gargaɗi. Al-inzar ma'anarsa al-ilam ma takwif, shela tare da tsoratarwa. An fahimci nan karatu? Shine ainihin inzar. To an saka mai da alqur'ani da ya zamanto mai gargaɗi ga dukkan halitta gaba ɗaya. Kenan manzon Allah manzon duniya ne gaba ɗaya. Innama bu'ithu ila al-a'mar wal aswad, aka manzon Allah ya faɗi. Allah ya aiko ni ne ga jajjaye da baƙaƙe, in ma akwai su waɗa ma har da su ma ciki. Duk Allah ya aiko ni gare su. Wannan cewa li yakuna lil alamin nadhira, mun san shi amanna Allah sallallahu alaihi wasallam bashirun wa nadhirun ne ai. To me Allah yasa Allah bai ce li yakuna lil alamin bashiran wa nadhira ba, sai kawo nadhira din kadai? Domin abin da yasa ai alami nan kafiran sun biyo a cikin su. Ita ko bishara na wasu wane ne? Mu'minai ne ake wa bishara. To tunda kafiran sun fi yawa, wanda zai wa inzari din sun fi yawa fiye da wanda zai wa bishara din. An fashe na karatu? Sai ce liyakuna lil alamina nadhira, domin mutum mai gargaɗi ga dukkan halitta gabaki da. Wannan kalma ta tabarakal ladhi nazzala furqan, tabaraka ta zo a Qur'ani so nawa? Suleiman. To Suleiman ya ce ta zo so huɗu. Ina Ubaidullahi? Ko bai zo yau? Bai nan? To alƙali, tabaraka ta zo a Qur'ani so nawa? Ko sai ka za ka ƙirga to bi ta jiranka. A wannan zai ci mana lokaci. So nawa? To shikenan. Malam Bakar bai na yi so nawa da zo har da ƙarshen zamani kenan. To okay, alhamdulillah gani eh shi ma insha Allah yadda Sulaiman ya ce sun faɗi tare baki din insha Allah. Tabaraka ta zo Qur'ani ne so tara. So tara ta zo a Qur'ani. Mu wuto guda biyu a baya. A Arafi, inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasithan wash-shamsa wal-qamara wan-nujumu musakhkharatin bi amrihi ala lahu al-khalq wal-amr tabarakallahu.
Sai ɗaya a suratul mu'minun, laqad khalaqal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu makin thumma khalaqna nutfatan khalaqatan fa khalaqna alaqatan mudghatan fa khalaqna mudghatan izaman fa kasawna izaman lahaman thumma ansha'nahu fatabarakallahu. Wannan ita ce ta uku. Akwai sauran guda biyu a cikin wannan surar. An gane? Biyu can baya, uku a surar nan, guda ne kenan? Biyar kenan. Kana da bin bashin guda nawa? Hudu a can gaba. Za ta kare tabarakal ladhi bi yadihi mulku ne, ita ce ta ƙarshe, guda tara ne. Allah ka sa mu dace. To da ya ce li yakuna lil alamin nadhira, kenan wannan aya na tabbatar mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzancin sa ta kowa da kowa ne. Shi yasa yake cewa la fadl lil arabi ala al menene ajami illa bi taqwallah. Ni a addini na, a saƙon da na zo da shi, balarabe ba quraishi, kaga ni'imomi na da yawa. Gashi dai balarabe farar fata, gashi ba quraishi, quraishu ba kabila ta kai ta da zacin larabawa. To manzo Allah ce bai fi baka fata baka tafe ba. Tashi hankali, abin ya yawa, ga bakin fata ga katafanci. Yace to bai fi shi ba illa bi taqwallah, sai dai da tsoron Allah. So a musulunci kowa da kowa ɗaya suke, dan manzon na kowa da kowa ne. Ina fata fahimci wannan. Shi za ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum. Ce ya ku mutane, ni manzon Allah ne gare ku gabaki ɗaya. Ba a ware wani ba a ce sai larabawa ko sai inyamurai ko sai hausawa, ba, kowa da kowa. Na Allah, na manzon Allah shine wanda bi su. Ina fata fahimci wannan. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi abin da Allah ya fifita ni shi akan sauran annabawa, kana nabiyyun yub'athu ila qaumi khassa wa bu'ithu ila an-nasi menene kafa. Allah kan aiki kowane annabi ne ga jama'a sa kadai, amma ni ga dukkan mutane ga baki ɗaya ne Allah ya gone. Shi yasa babu wata kabila a duniyar nan face akwai wakilin manzon Allah cikin ta. Ba wannan kabila. Ina fata fahimci wannan. Za a ce liyakuna lil alamina nadhira. To da aka ce alamina, manyan jagorocin alamina biyu ne, da mutum da aljanu. Manna Allah manna mutane ne kuma manzo ne zuwa ga aljanu. Qur'ani kuma ya tabbatar mana da wannan. Ya ma'ashar jinn wal ins in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ard fanfuzu la tanfuzuna. Sai ce me? Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Da ba aiko shi gare su ba, da ba za a kira su ba. Cewa ya ku taron mutane da aljanu. Ashe yadda aka aike shi gare mu aka aike shi menene zuwa gare su. Kuma suratul Ahqaf ta tabbatar da wannan. Wa in sarafna ilayka nafara min al-jinn yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu falamma qudiya wallahu ila qaumihim ya qaumana menene inna majma unzila min yahdi ila min na wa ila ya qaumana me kuma wa aminu bihi yaghfir lakum wa yajirkum min. Sun ji manna Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka koma su ma suna wa'azi, tunda annabinsa ne ya zo musu da sako. Ina fata fahimci wannan. Sai suka koma cikin mutanen su suna isar da saƙon Allah subhanahu wataala. A shanu cewa saƙon nasa na mutane ne da aljanu, shi sa ma suke cewa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. To zaka sha mamaki a ce a ji alkiyama a samu aljanu sun bi manzon Allah, ma kai mutum da kake dan wani baka bi shi ba, lalace ta same ka. Zaka samu aljanu ga sanan rutu sun bi manzon Allah, za a shiga aljanna, amma kai da kake dan uwansa, waɗanda ma na basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid, sai a samu baka bi shi ba, sai a shiga ta wuta. Allah kare mu da kariyarsa. Sai Allah ya ce allazi lahu mulku samawati wal ard. Allah da ya saukar da Qur'anin nan, an gane karatun? Allah da ya nada manzon Allah manzon halitta gaba ɗaya, to shine lahu mulku samawati wal ard, ke da mulkin samai da kasai. Walam yattakhidh waladan, bai riƙi ɗa ba. Walam yakun lahu sharikun menene fil mulk, baya da abokin tarayya da gwami a cikin mulki. Wa khalaqa kulla shay'in, shi ya halicci dukkan komai. Faqaddarahu taqdira, kuma ya tsara shi tsari mai kyan gaske. A wannan ayar Allah zai ba da dalilai ne guda biyar wanda suke wajabta abota masa. Dalilan suna da yawa, amma guda biyar zai ba da nan wannan. Na farko, Alladhi lahu mulku samawati wal ard, shine mamallakin sammai da ƙasai. Tun da kake a duniya ka taɓa wani ya ce shi ke da sama? Ko wa Trump, mai sun Trump ko wa Trump, wani makacin Donald Trump, Trump ne ko? Kaga da haka shi ka taɓa ya ce shi ke da sammai? Bai sai faɗi haka ba. Ka taɓa jin da aka shi ke da ƙasai? Bai yiwa, na Allah ne kalai. An mace na karatu? Qul man rabbus samawati wal ard qul Allah. Ka ce masu waye ma da sammai da ƙasa, ka ce Allah ne. Shi halicce su, shi ke mulkin su, nasa ne, ba mai ja da shi a cikin su. Wal ara'aytum alladhina tad'una min duni Allah aruni madha am lam shirkum menene? To ituni bi kitabin aw atharatin in kuntum. Waɗanda kuke riyawa kuke bauta wanda ba Allah ba, nuna man su menene suka halitta a ƙasa, me nasu? Babu. Ko ku an yi tarayya da su a sama ce ga wasu taurari nasu ne, wannan na Allah ne, akwai shi ne? Babu. Ina ba ta fashe wannan. To zamantowa shi kadai ke da mulkin sammai da ƙasa, yanzu a ce mutum shi kadai ke da duk gidajen da ke huntuwa, ai sai ya iko, ko ba kana mane ba? To shi ba hunto ba, ko ina da ko ina din nashi ne, khalqan wa mulkan wa abidan, dukkan su shi halicce su, shi ke mulki da su, kuma bayansa ne. Dan Allah ya cancanci abota ko bai cancanci abota mai ba? Ya cancanci abota mai. Ko ba a duniya kaɗai ba, a har a lahira ma, liman al-mulku al-yawm lillahi al-wahid al-qahhar. Har a lahira ma an sallama mai, balle ma a duniya. An fashe na karatu na farko kenan. Dalili na biyu, walam yattakhidh waladan, bai riƙi ɗa ba, ba ya da ɗa. Kaga sai ya rusa zancen Yahudu da Nasara. Qalat al yahudu Uzair ibn Allah wa qalat al nasara Masih ibn Allah. Zalika menene? Magana banza ce suke dawa can. Yahuda suka ce Annabi Uzairu dan Allah ne. Ka san wasu dalilin su ce dan Allah ne? Wai ya haddace Taura, shi sa zama to dan Allah. To haka ne, in dai haddan littafin Allah ke sa zama to ai Allah, ashe da ai Allah sunan ma suna da yawa. Kuma ka san Qur'ani da ya fi a Taura ai. An mace na karatu? Nasara suka ce Annabi Isa dan Allah ne, su kuma dalilin su to ai bai da uba. Allah ce kai ku jaba ki ku shiru, inna masala Isa inda Allahi khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Ko makaranta daidai ba?
Ha?
Makaranta daidai ba?
A daidai ne.
Oho. Zai ce khalaqahu. To khalaqahu shikenan. Allah ya ce idan ya cancanci Annabi Isa ya zama to dan Allah dan bai da uba, to ya za ku yi da Annabi Adam wanda ba uba ba uwa? An fashe na karatu? Walam yattakhidh waladan. Ayoyi da dama Qur'ani suna goyon bayan wannan zancen. Lam yalid wa lam yakul lahu, bai haifa ba, ba haife shi ba. Duk duniya nuna mai wannan sifar. Kana da iya samun bai haifa ba, amma an haife shi. So ga bai taɓa haihuwa ba, amma ya haife shi kuma haife shi ba, an haife shi. To shi Allah lam yalid wa lam yulad. Badi'u samawati wal ard anna yakuna lahu wa lam takun lahu wa khalaqa kulla shay'in wa bi kulli shay'in. In ji lana ami ya ce shi ya kaga halitta sammai da kasai, ya zai samu da alhali bai da mata? An taba da ba mata? An fashe na karatu? An fashe na karatu? Shi yasa kaga suratul Maryam ita ma sai ta kawo goma, wa qalu ittakhadha ar-rahmanu laqad jitum menene takadu samawati aha wa takhiru al-jibalu dan me an da awlin rahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha dan me in kullu man fi samawati illa ati rahmani. Shikenan suka ce wai Allah na da da. Allah ce wannan maganin ma sammai sun kusan tsagewa, duwatsu sun kusan gargajewa don cewa a ce Allah na da ɗaɗin nan. Ya ce ai bai ma kamata a ce Allah na da ɗa ba, duk wanda ke sama da ƙasa zai zo Allah ne yana abdan bawa. To walam yattahid waladan, Allah bai riƙi ɗa ba. Dalili na biyu kenan, tunda kowa na da ɗa, ko ba kanan ba ne ba, kuma kowa na son ɗa, ko ba kanan ba ne ba. To shi bai da ɗa kuma bai ma son ɗan.
To lalle shi da abota masa. Dalili na uku, walam yakun lahu sharikun fil mulk, babu wanda suke tarayya suke mulki tare. An fashe na karatu? Duk mai mulkin duniyar nan dole akwai wa'ansu da suke sa mulkinsa ya tabbata. In sarki ne, dole akwai waziri, ko akwai magaji, akwai ciroma, akwai wakili, akwai har da tafarki ma ka ce. An ce akwai wani mukamin shi kuma tafarki ne, shi kuma sunan shi kenan. Kasar yin wayo na da yawa a Najeriya. Allah kan jarbi 'yan Najeriya da ya samu kuɗi sai ya rasa kuma me za a mai kuma yanzu, to sai je sai ya ba da kuɗi, shi ma a bashi sarauta. Ko da ba a taɓa wannan sarauta ba, sai a naɗa mai. Ko gane karatun ba? A ce shi ne nan gwana cewa wani shi ne sarkin kwana na gari kaza, in mukamin suka kare. Idan mulki ne irin na gwamnati, ko dai ana parliamentary system inda ake da prime minister da president da parliament, wanda parliament na ke ɗaukar ministoci, ko ma ana presidential system, wai inda suke fasarawa wai shugaban ƙasa mai cikakken iko. Ƙarya ne, ba mai cikakken iko sai Allah. Haba, wane shi wanda ke nema ƙara zaɓen shi, ina cikakken iko yake? Kuma dole sai ya lallashi, ko ba kanan manewa? To ina cikakken iko yake? Kuma duk abin da yake son yi sai yan majalisa tukun sun sai sun sha shayi, sun ƙoshi, sun ci kwai, sun bulbul, sun sa hannu tukun. In ba sa hannu bai isa ba. To ina ashe walam yakun lahu sharikun fil mulk, Allah kada ke da wannan. To tunda kadai shi ke da irin wannan mulkin na inna da ha na yadda ba yadda za a yi da shi, to shi kadai kamata abota masa. Shi yasa a ƙarshen sautin Isra'i ke cewa wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh menene wa lam yakun lahu sharikun fil mulk wa lam yakun lahu waliyyun min adh-dhull wa kabbirhu takbira. Ba yadda abokin gwami a cikin mulki, a ce za a haɗa hannu ko koran da Allah bai nan, to ina maza shi yanzu yin shugaban kasa zai tafiya, sai ce to ya ba mataimaki ko sai a ce wai daga yanzu kuma shi sunan shi ba mataimaki ba ne ba, a'a, shi acting. Kai batu da akwai shegin ƙarya wala, akwai tsoro ya ƙarya gindi. Wai shi yanzu ba vice president ba, a'a, wai acting president ne. Wai mun ba ci acting din ba, wai an yi laifi. An fashe na karatu? To shi Allah bai zuwa ko ina, ba inda za shi, tun ba kowa akwai shi, in kowa ma ya ƙara akwai shi. Huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa bi kulli shay'in alim. Huwa al-awwalu bila bidaya wal akhiru bila nihaya. Shine na farko da ba fara shi 19 kaza ba, tun kafin a yi 19 akwai shi, kuma shine na ƙarshen da baya ƙarewa. So lam yakun lahu menene sharikun fil mulk. Na huɗu, wa khalaqa kulla shay'in, komai shi halice shi. Dhalikum Allahu rabbukum la ilaha khaliqu kulli shay'in fa'buduhu wa ala kulli shay'in wakil. In ji lanami. Wannan shine Allah mahaliccinku, ba a mota da gaskiya face shi, shine mahaliccin dukkan komai ba, ku bauta masa. Komai shi halicce shi. Ko akwai wanda halicci kanshi ne? Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Aikin da kuke ma shi halicci aikin. Eh to ni gaskiya nan ina da ja yanzu daga kamera, ai ba shi halicci kamera din ba. To baka da lafiya ne, ya kamata ka psychiatric a binciken ƙwaƙwalwarka. To bari tambaye ka, kamera ce ta halicci kanta? Na'am. Waye kamera? To waye wanda ya kamera? To in ba yi wanda ya kamera ba, za a yi kamera ne? Oh, khalaqa kullu shay'in. Shi halicci dukkan komai. To tun da shi halicci dukkan komai, to lalle kan shi ya cancanci menene? A bauta masa. Faqaddarahu taqdira. Dalili na biyar, kuma duk abin da ya halitta din sai ya tsara shi mafi kyawun tsari. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji'il basar. Ka ji ƙalubale. Yace ba za ka taba gani ba a cikin halittar Allah min tafawut, wani kuskure ko saɓani.
Kash, ako da an sani da ba sa kunne nan wurin ba, da an sa nan wurin babu a cikin halittar Allah. In ka dubi kunnuwan daidai da ya dace da su nan suke, in ka cire su daga nan, duk inda ka sa su ba su kyau ba, kuma a jaraba a gani. An fashe na karatu shi sa ya ce sabbi isma rabbikal ladhi menene? A sabbi isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fa sawwa. Ya yi halitta ya daidaita halittar. Yanzu a ci haƙoranka wasu biyu wasu tsawo. Haƙoranka ce wasu sun biyu wasu tsawo, yanzu ya za ka ne? Ba tashi hankali ba ne ba. Shi ne faƙaddara takdira. In ka dubi yadda halicci ɗan mutum, lalle ya nuna cewa gwanin halitta ne mahalicin nan kaji. To balle kuma ka dubi yadda halicci mace. Na'am. Tun da Allah ma ce na'am, to ba za mu je nisa nan karatun ba. Eh, tun da ce na'am, to ba za a je nesa ba. Amma dai kaddarahu menene? Taqdira. Duk abin da ya halitta ya tsara halittar. Don menene? Allazi ahsana kulla shay'in khalaqa. Duk abin da ya halitta ya kyautata halittarsa. Shi yasa zaka jira cewa a Luqman, hadha khalqullah fa'aruni ma za khalaqa alladhina min dunihi fi menene? Fi dalalin mubin. Yace to ga halittar Allah nan, a nuna ma abin da ni halitta wani ba shi ba. An ce bature na da artificial tooth ko? Artificial tooth, haƙorin roba ko? Kaga aka sa mutum sai ya cika shi lafiya lau. Ok, in yana magana suna faɗuwa lokacin kuma wasu faɗuwa. To na Allah ka taɓa jin mutum na magana suka wasu faɗo? Haƙorin da Allah ya yi a cikin wani na ci magana suka zubo. Babu. Ta fara fahimci wannan. Da Allah ya yi tsuntsu yana tashi sama, batu da ya kalli tsuntsu sai jirgin sama. In kake suka ɗauka tsuntsu ne. To ƙarya ne, ba tsuntsu ba ne ba. Domin wannan sai an same mai. Wancan ba. Wannan sai an yi shela zai tashi idan a kauce kada ya ɓarna. Wancan ba. Wannan idan ana hazo bai tashi. Wancan ba. Au. Ba ne mutum. Shi za ce faƙaddarahu taqdira. Komai daga Allah ya halice shi, ya tsara shi tsari mafi kyau. Waɗannan su ne a taƙaice dalilai guda biyar da kowanne ya isa ya sa mutum ya bauta wa Allah wahdahu la sharika lahu. To zaka yaya?
واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.
Bayan can dalilan guda biyar da Allah sun isa abota Allah ko sai za abota Allah ba. To abin mamaki, wattakhadhu min dunihi aliha, sai suka riƙe wasu ababen bauta kuma bayan Allah can da ke da wannan can sifofin. An fahimci na karatu? Wanda suka riƙa ɗin nan la yakhluquna shay'an, ba su halitta komai, wa hum yukhlaqun, su halitta su aka yi. Wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'an, ba su mallaka cutarwa ko amfani ma ga kawunan su balle ga wani. Wala yamlikuna mautan, ba su mallakan mutuwa, wala hayatan ko rayuwa, wala nushura kuma ta da kai ban ka mutu. Can ya ba da dalilai guda biyar na abota mai ku, yanzu kuma zai ba da dalilai guda shidda na kuma gajiyawa wanda ake bauta wanda ba Allah ba. Dalilai guda shidda wanda ya disqualify ɗinsu daga bauta musu. Ya ce wattakhadhu min duni aliha, sun riƙi gumaka kuma bayan Allah suna bauta musu. To kuma kanan na farko, la yakhluquna shay'an, ba abin da suka halitta. An gane karatu? Innal ladhina tad'una min duni Allah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu wa in yaslubu dhubaba shay'an dan me? To yi da samu ji ma qadarullaha haqqa qadari. In ji sasar hajji. Waɗanda kuke bauta wanda ba Allah ba, lan yakhluqu dhubaban, ba ce haka yadda ayata cewa bai ce la yakhluqu dhu'a, lan yakhluqu dhubaba, har abada ba za su iya halitta ko da kuda ba. Haka gina jimla ɗin.
Guda ɗaya. Kai, ba ma wannan ba, fiffiken sauro ba su iya halitta. Fiffiken sauro ba su iya halitta ba. Amma shi kuma Allah shi ya halicci dukkan komai. Mun ji yanzu nan ko? To su komai ba su iya halitta. To wannan bai nuna cewa bai cancanta abota musu ba? Ya nuna cewa bai cancanta abota musu ba. Na fata face wannan. Ba su iya halitta kuda, in ma suna cewa abu ainihin kudaje suka taru suka ƙwace na hannunsu, ba su iya kwato abinsu. Sai dai a buge kudan, amma ba yadda za a yi shi. Ko ba kanan ba ne ba? Kaga an gajiya kenan ko? To bayan cewa la yakhluquna shay'a, ɗaya kenan ko? To na biyu, wa hum yakhluqu, su ma halitta sa kai. Kaji lalacewa mata kari. Bayan ba su halicci komai ba, to ba su ma yi halitta kansu ba, a'a, halitta su ma aka yi su. An gane karatu? Kaga suratul Nahl na cewa wallazina tad'una min dunihi la yakhluquna shay'an wa hum yakhluqun amwatun ghayru a'ya'in wa ma yash'uruna. Saka ya ilahukum wallazina la yu'minuna bil akhirati minni qulubuhum munkiratun. Allah ya ce duk wanda kuke kira ni ba Allah ba, ba su halitta ba, su ma halitta za ka yi, bal ma amwatun matattu ne. Sai mutum ya rataye matacce a jikin shi ko sai ya liƙa jikin motar shi, liƙa gidan shi, yana ce mai ya bashi matacce gairu aya wanda bai rayu fa, wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, wanda shi bai ma san shi za ta da shi ba. In ka duba ayan sai ce la yakhluquna shay'a wa hum yukhlaqun. Malam balaga suna ce wannan da yakhluquna da yukhlaquna ya suke ce masa ne? Jinasun naqis, jinas an naqis. Domin a yadda yakhluquna ko da yukhlaquna da harfan ɗaya ne, me bambanta su? Wasu lalan. To da ya ce suna bautawa sabubuwa, abu da ke bautawa masu rai ne kuma marasa rai ne? Ba masu rai ba ne ba. To me yasa ya ce la yakhluquna, bai ce la yakhluqna, ya ba su sifa abu mara rai ba, sai ba su sifa abu masu rai? Domin su masu bauta musu suna riyawa zuciyarsu cewa suna da rai, suna amfanin su. An gane karatun? Ta ce la yakhluquna shay'an wa hum yakhluquna. Dalili guda biyu kenan, ba sai halitta ba, halitta su aka yi. Wata aya ba ta ce ma yamliquna min qitmir, ko a suratul Fatir, daidai wannan dan abin da ƙwallon dabino ma ba su mallaka ba. An gane karatun? To sai Allah ya ce na uku, wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'a, ba su mallakar cuta ko amfani ga kawunansu. Ma'ana ba su iya tunkuɗewa kansu cuta, ba su iya jawo kansu amfani, balle kai su cutar da kai ko su amfanar da kai. An gane karatun? To wanda bai iya cutar da kai, bai iya amfanar da kai, me naka ga bauta mai kuma? Lokacin da da'awar suna ta zuwa ƙasar nan, cewa kai duk wanda ya ba waɗancan waliyan za su talautar da shi. Na'am, haka ce za ka talaucin gaban su. To sai muka bar su, sai ba mu talauce ba. To ya ka kuma yanzu? Na'am, ashe dama ba su yi su talautar da mu ba, ba su yi su menene sa mu ba. Wa ke talautarwa? Wa ke azurtawa? Ku ma ku zubar da su da Allah jama'a. Ku da kuke riƙe da su yanzu, ku zubar da su, ba abin da za su yi muku. Dodorido ne, dodon bango. Ka san dodon bango? Na'am, ka ba na isa lalle sabon zuwa kake. Daddare akwai farin wata, in kana tafiya ba za ka ganin ino ka jikin bango ba, sai daga ce yaro ga dodo nan. Dodon ne? Shine dodorido ai, amma dodon ba ne ba. To duk wanda ka riƙe ba Allah ba, dodorido ne. In ka ƙyale shi, ba abin da zai ma. In ka bauta masa bai amfana ka, in baka bauta masa ba abin da zai yi da kai. Shine la yamliku li anfusihim menene darran wala naf'a. Menene suratul An'am tana cewa menene? Innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum fad'uhum in kuntum allahum arjulun am lahum aydin am lahum menene am lahum adhan. Saka ya kajo ci wanda kuke bauta wanda ba Allah ba, bayi ne farin ku. Mutum ne kawai hakan nan kawai ya gama tallan da biyu na Agadas bai ci digi ba, sai gangaro Najeriya. Da ke ta Najeriya akwai cib bulus a Najeriya.
Ya yi tallan da biyu na Agadas bai ciniki ba, ya zo da Magaran ba ciniki, ya yi so Maradi, sai ji labarin akwai Najeriya, sai ya shigo, sai shi kenan, sai ya yi ne, sai ya sauka da sai a ce ga jikan manzon Allah ya so, sai ya kama da larabci mara kan gado. Wani sai daga basarawa, ayyuhan nas, malam ya ce ya ku mutane, innama nahnu auladu rasulullah, malam ce su jikokin manzon Allah ne, faman tabi'ana faqad sa'ida fi dunya wal akhirah, duk wanda ya bi mu ya samu arzikin duniya da lahira. Ihzaru min alwahabiyyin, mala ya ce ku kashe ku daga wahabiyawa. Da Allah, dan wannan larabcin ko ni ba zan iya wannan larabcin ba da Allah. Sai mutane na kalla ka ce mun ya cikin manzon Allah ne. Ya sun yaushe inda za ga cewa ƙarya ne, ba jikin manzon Allah ne ba, sai kuma a tattara mai sadaka kuma sai amsa. Manzon Allah da zuriyarsa ba su cin sadaka har tashi alƙiyama. To dole kun tara mai kuɗi ya amshe, to ƙarya ne, ba jikin manzon Allah da ni da shi da muke ba ni magana jikin manzon Allah. Kaga dai ni ba inda na haɗu da manzon Allah, ko mu haɗu me ba ni baka haɗu sai addini, amma dangantaka ta jini ba haɗu ba. To shi ma haka ne, ƙarya yake ma. In ko ba haka ba, ya ka ba shi sadaka, to ya tattara mu da ba jikokin ba, har sai ya ba mu. Ko mun kusa mu ci ka ba jika da ko. Allah ya sauke. Fa wannan kamala addinin ce wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'an. Ko dalilai guda nawa kenan zu? Mun samu guda uku, haka ne? A guda huɗu ne. La yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'an. Mun samu guda huɗu ko? A uku ne, dan da darran naf'a guda ɗaya ne na wannan. Sai wala yamlikuna mautan, ba sun mallaka mutu a hannunsu, an gane? Wala hayatan, ba su mallakar rayuwa, an fashe na karatu? Wala nushura, ba su mallakar ta da kai ka mutu. Ka ga samu guda shidda. La yamlikuna mautan, duk wanda ya mutu, to ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah kitaban muajjala. Ba wata rai da za ta mutu sai da izinin Allah. An fashe na karatu? To tunda ba wanda ya sai ya kashe ka sai Allah, to me naka naka bauta wani wanda ba Allah ba? An fashe na karatu? Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma menene thumma yuhyikum thumma ilayhi. Kuma kafa cewa Allah alhali da bata tuƙi, Allah ya rayar da ku, kuma zai kashe kuma zai tada ku. Ba sun mallakan mutuwa ko wala hayatan, ba sun mallakan rayuwarka. Don Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma har min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay subhanahu ta'ala ma yushrikun. In ji tsoro Allah shi halitta ku, shi ke azurta ku, shi zai kashe ku, shi zai raya ku. Cikin waɗancan da ake bauta da ba Allah ba, akwai wanda ke ɗaya cikin waɗannan? Na'am, babu. Saboda haka Allah da ke waɗannan shi kaɗai ne ke da ainihin dama na bauta masa. Wannan ba su mallakan mutuwa, ba su mallakan rayuwa, wala nushura. In ma ka mutu za su yi tada kaiwa. Wa ke tadawa? Allah. Wani fiya fi so saka ya man fi samawati wa fil ardi illa man sha Allah thumma nufiya fihi fa idahum ƙaho zai ci a busa ƙaho, kowa zai mutu. Bayan shekara 40 ko sai a ƙara busawa, sai kowa tashi. Kiyamun yanzurun, kowa tashi, sai tashi kawai zandar haiwa uwarsa. Sai ce laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwal marra, kun zo mana yadda muka halice ku farkon lokaci. Ba nan duniya ka samu dama ba, ka ƙoshi, ilima ba da halal ba, magana ma sai ka mutane rashin kunya cikin magana, kana magana kana ja a matsayin mu mun ba da umarni don rashin kunya. Wai shi zai magana yadda ni nake, tun ni ya yi namu ne, shi ya wuce nan. To za ka tashi lahira zandar haihuwa mafiyarka. In aka ji lahira ka ce daga na ke za ka ce su a Da an tawo ka ce a kai kai kuja ni honorable ne. A ina? A lahira. Wace kai isa excellency ne. Nushur, Allah kada ke da ikon tada mutane ko zai tada su, kuma za fasa ba. Taro ne wanda ba gayyata kowa, kuma sai ka ji dole. Ka san wani taron ba gayyata sai to ni ba zan je ba. To wannan ba gayyata kuma dole sai ka zo. Allahu la ilaha illa hu la yajma'annakum la rayba fihi. Zai tara ku zuwa ranar da babu shakka ciki, kuma kowa sai ya zo. Allah ka samu cika da kyau da imani. To ina ganin za mu za haka nan yanzu. Da nawa ake tara sallah ne? A ashe ma mu ma wuce lokacin tun da za yi. To za a kira sallah, sauran minti 5 muke da shi, sai mu ansa tambayoyin insha Allah ta'ala. Kafin a kira sallah, in ba manta ba, jiya shekaran jiya mun ci.